Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'umma, barkanmu da kasancewa wannan lokaci. Ina ɗan ƙaramin nasiha da nake so in yi wa dukkanin al'umma baki ɗaya game da ribatar lokaci. ‘Yan uwa, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana gaya mana: "Wal asr innal insana lafi khusr." Wannan lokaci abu ne wanda yake mai tsada, mai girman gaske, wanda da yawan mu mun karkata wajen ayyuka na shashanci da asha da makamantansu, wanda kuma lokacin nan Larabawa suna ce: "Alwaqtu kasayfi in lam taqta'hu yaqta'ka." Wai lokaci kamar takobi ne, idan har baka sare shi ba ko kai sara da shi, shi ko sai zo ya sare ka. Saka ina kiran ‘yan uwa da yawa mu tsaya wajen yin aikin alkhairi kamar yadda Allah ya gaya mana, "Wal asr innal insana lafi khusr." Ya ce zamani, Allah ya rantsuwa da zamani, sannan kuma duk ɗan adam yana cikin taɓewa, sai wanda illal ladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, sai wanda suka yi imani suka aikata aikin kirki. To ‘yan uwa, kullum ka dinga lissafi me kai na aikin alkhairi yau, menene kai na aikin alkhairi wanda al'umma za su amfana da shi gobe, kuma me kake shirin za ka yi, menene kai wanda yake na kuskure ne, domin ka nemi tuba zuwa ga Allah, domin kuma ka nemi tuba zuwa ga ‘yan uwanka, ka gyara tsakanin junanka. Allah ya ce: "Wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Daga cikin abin da mutum zai na aikin alkhairi mafi girma, kamar da Allah na mana, shine wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Na farko, wasici da gaskiya, zama da kowa da cikin amana da gaskiya, sannan kuma da yin haƙuri wanda shi annabinmu sallallahu alaihi wasallam yayi. Allah yake girmama rayuwarsa, yake rantsuwa da rayuwarsa: "La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun." Allah ya rantsuwa da rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saka a taƙaice dan gaya mana cewa lallai mu mutunta lokacinmu, mu girmama rayuwarmu. Ba a wasa Allah ya yi mu ba, ba a banza Allah ya yi mu ba. Lallai Allah ya halicce mu ne domin bauta masa, mu kyautata wa junanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masha Allah.